Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wa Gari Ya Waya, kashi na 30 na marubuciya Maryam Ibrahim Liti, wanda ni Mama Halim da ke karanto muku. Tahir na barin gidan, Halima da ta dawo rakiyarsa ɗakin da ta faɗa ta limi akan kujera. Tana kaɗa ƙafa ɗaya cikin nishaɗi, sai murmushi take saki. Ƙwanƙwasa ƙofar da aka so mai ne sa ta tsuke fuska tana ba da umarnin shigowa. Latifa ce ta shigo, ganin ta bai sa ta saki kiranta ba, hakan bai damu Latifa ba, sai ma murmushin da ta saki. Ta ce, "Hutawa kike kenan?" Ta faɗa tana ƙoƙarin zama. Kallo Halimar ta bi ta da shi, bata yi magana ba. Bata damu ba, ta ci gaba da cewa, "Yarinyar nan da ta dajiya ita za ta yi girki ko waccan shashashacce sauna mai daɗin kishi?" Taɓe baki ta ce, "Ke ma kin san dole ita da ta dawo daga tafiya ita za ta karɓa." Siririn tsaki ta ja kafin ta farga da wayar da Halima ke miƙo mata. "Me a ciki?" Ta tambaye ta tana miƙa mata hannu. Ta ce, "Ki duba mana." Halima ta faɗa tana wani shi'umin murmushi. Zumbur Latifa ta miƙe kafin ta koma ta zauna tana share gumi. A shari'a ta lelewa ta antaya, lalle ma a gaida namiji munafiki. Duk cikin mu wake da irin waɗannan mahaukatan gwalagwalan? Koko zai ce ba shi ya saya mata ba ne. Ke ma dai kya faɗa. Haka ya ce ba shi ya saya mata ba, kalli yadda ta rinka kece raini a bikin nan, ta sa wannan ta fidda waccan. Lalle ma idan na yarda Allah ya tsine min, kuma girkin da za ta yi yau sai na ɓata mata daren. "Me zaki mata?" Halima ta tambaya. "Girkin zan lalata yanda ko uwarsu ɗaya da mijin ƙarshen soyayya ba zai iya ci ba. Dama ina takaicin yanda yake buɗe ciki a duk ranar girkin ta, ita ga gwana." Kwafa ta yi ta miƙe ta bar ɗakin. Wani malalacin kallo Halima ta bi ta da shi. Ta fara magana ƙasa-ƙasa. "Gabaki ɗayan ku zan gyara wa kowa zama, dukkan ku sai kun fice kun bani wuri, dama wuyarta in kama Tahir a hannu." Wayarta ta janyo ta kira malaminta da ta bashi tabbacin aiki ya ci fiye da tunaninta, don haka ya turo account number ɗinsa, za ta turo mai sauran kuɗaɗensa. Ta ajiye wayar da sauran murmushi kan fuskarta tana ƙara yaba iya aikin na sabon malamin nata. Jininta na al'ada kawai ya nema ta kawo mishi, ya haɗa mata maganin da za ta riƙa zuba Tahir a abinci. Sai wani ruwa da ya bata ya ce ta shafa a fuskarta. Suna haɗa ido da Tahir an gama. Tuna wani tai da ya ce ta rinƙa tsarki ruwan ta riƙa dafawa Tahir a abinci. Duk da tabbacin da ya bata mallaka ce ta gaske, bai hana Tahir zai iya suɓuce mata ba, don haka ta dage wurin amfani da shi, domin mutumin akwai baƙin rai. Sai wuraren azahar na fito na nema abin da zan saka a cikina. Ina kuma gamawa na koma ɗakina, ban ga kowa ba sai sabuwar mai aikin nan tana ta ƙoƙarin haɗa abincin gidan. Duk da dai Indo ta bi ni har ɗaki mun gaisa. Da cin abinci na bacci na shiga yi, cikin baccin na ji ana kwankwasawa. Ba dan na so ba na tashi na buɗe, Latifa ce cikin murmushi da zaka rasa inda ta dosa, ta mun godiya tsarabar da na kawo mata. Ta ce, "Na ji ki shiru ne." Na ce, "Matan nan ba za ta shiga kicin ba ne?" Ɗan murmushi ne na ce, "Zan shiga, barci ne ya kwashe ni, na gode." Ta juya na shiga ɗaki, ruwa na sha sai na ɗora ɗan kwali, fitowa ne zuwa sama kamar yadda ne zato ɗakin Tahir baya cikin kintsi. Kwashe komai na yi na wanki na sa su a wajen wankewa, na canja mai zanin gado, na share ko ina tare da gogewa, na sanya turaren kamshi. Sanda na sauko 3 ta yi, ɗakina na wuce saboda haushin da Tahir ya bani. Na ƙudurta ba zan yi girki ba yau, mai aiki ce za ta yi. Da daddare ma kamar in ƙi fita cin abincin, sai na gudun jama kaina laifi. Ina kuma gama ci na koma ɗaki na wanka ne, dan tun na safe ban ƙara yi ba. Na yan shafe-shafe na na hau gado, shigowar sako cikin wayata ya sa ni duba wayar. Daga Tahir saƙon yake, "Ina jiran ki," shine abin da saƙon ya kunsa. Hararar wayar ne kamar Tahir din ne a gabana. Ya iya min wulakanci amma kuma ya san ina da amfani a wurinsa. Ai da sai ya riƙe tsohuwar matar tasa. Ta je ta mai duk abin da za ta yi mishi. Tashi na yi na tafi zuwa saman nashi, ban same shi a falo ba, na wuce bedroom. Kwance na same shi ya yi daidai bisa gado. Sai shan iska yake yi abinsa. Hannu ya miƙo mini alamun na zo gare shi. Tunani na hauyi a raina, wai shin duka sauran matan haka yake musu? Jagulewa raina ya fara yi, na fara da neman tsari da shaidan. Na yaye hijabi na na ɗora sama sakaryar rigar baccin da na sa a raina ta Halima ce. A hankali na ƙarasa, ya sa hannu ya janyo ni.
Ya zaunar da ni a gefensa, yayin da ni kuma na sha kunu, duk da dai ina shakar da daɗin ƙamshin turarensa. Ina kuma jin hirar da yake yi a waya, daga gani da abokinsa ne. Ji na yi an ce, "Ya kaji girkin nata?" Kyaɓe fuska ya ce, "Babu laifi. Ni ka san mutum ne da na fi so matata ta mana abinci na ci. Tunda dai an samu nasarar girkin Laraba ya maka, shikenan. Shekarar ta kusan 6 tana yi wa Habiba girki. Na haƙura na bar maka ita ne don ka samu maslahar rigimar girki a gidanka. Ka haƙura, dole sai ka ci abincin matanka da suka girka maka, ba dole komai kake so kake samu ba. Daga dai Allah ya yi maka gata ya baka mata har huɗu. Kana cin duniyarka da tsinke mutumina, ka bar mu da ɗaiɗaikun matanmu mu sauran abokan naka. Ko fa goyo kace kana so, da rige-rige za a zo gabanka. Da Allah wuce mutumin banza, kai dai wallahi ɗan iska ne." Dariya Usama abokinsa ya kwashe da ita. Tari ya katse kiran, ya sa hannunsa ya juyo da fuska ta yanda za mu fuskanci juna, saboda wani gefen nake kalla daban. Cikin murya a sanyi ya ce min, "To ya aka yi ne, me labari?" Yana tambaya ta labarin tafiyar da nai. Ganin da ya so yake jani da labari, sai na yi ce bari in yi amfani da wannan dama in bashi shawarar da na yanke sa'ad da na je Dutsen Ma. Saboda ina so ya banni na riƙa zuwa makarantar Kawu Tahiru ta Islamiyya kusa da gidan kawun take. Babban makaranta ce da matan masu hannu da shuni da yaran suke karatu. To iyakarta Asabar da Lahadi ne. Jine ya ce, "To ai iyakarta kuma sanawiya, kuma ke kin gama ummuna." Na ce, "I, zan riƙa shiga Alhamis ne da Juma'a, duk littafin da kake so za a yi maka." Ya ce, "Har yanzu karatun duk da kika yi bai ishe ki ba?" Na daga kai, karatu ai baya isa kuma ba a gamawa. Ya ce, "Haka ne, mafari kenan da na soma zuwa karatun zaure a makarantar Kawu Tahiru." Zuwa safiya na nemi haushin da nake ji na Tahir na rasa, dan tarairayar da na samu a wurinsa. Na haka washe gari zagewa ne mishi abinci wanda na san zai kayatar da shi. Zuwa magariba na kammala komai. Ɗakina na shiga don in shirya, ne wanka, na fesa kwalliyar ɗaukan magana, don wanda kakken las na sanya da aka yi wa ɗinkin da ya ƙara fitar da shi. Na fiddo sarka da 'yan kunnaye na zuba tare da awarwaro. Kwalliyar ta ƙayatar sosai. Ga kamshi da nake zuba, na zura takalmi na fito, baki na ɗauke da addu'a. Fitowa ta yi daidai da shigowar mai gidan, kallo ɗaya min ya nemi haurawa samansa. Na ɗan ƙara sauri na karɓi ledar hannunsa, na bi shi a baya muka haura tare. Ban bi ta kan Halima da Latifa da ke zaune. Muna shiga kayansa ya shiga cirewa domin so yake ya shiga wanka domin ya kwaso zafi. Taimako na ya nema akan na taimaka mishi ya yi wankan. Ban musa mishi ba, haka na taimaka mishi. Sai da ya fito na taya shi shirya tukunna na dawo na zo na wuce, ko kallon inda su Halima suke ban yi ba, saboda na san dole su yi zargina saboda daɗewar da ni a ɗakinsa. Ina shiga ni ma wankan na shiga domin dai dole ne wankan ni ma kafin na ƙara fitowa. Kuma zuciyata tana murmushi ko don na ƙara cusa masa haushi. Hakan ne zuciyata ta bani ƙarin gwiwar ni ma na shiga ne wanka na sauya kaya, domin yadda za su yi zargina da kyau. Sai wata zuciya kuma ta ce mini bai dace na canza kayan ba. Haka na ɗauki kayana na ƙara mayarwa. Fitowa ta yi daidai da fitowar mai gidan, saboda haka sai ni ma na isa dining kamar yadda na ga sun isa. Ni na zuba mishi abincin da kaina, su Latifa ma kowace ta zuba a kanta. Watso da loma farko da Latifa ta yi, kowa ya saurin dubanta kafin Halima da Basma su ma su bi bayanta. Mai gidan ne na ƙarshen dubana. "Me kika sa wa girkin ne, Ummul Kairi?" "Me na sa kuwa?" na faɗa cikin mamaki. "To ai sai ki ci ki ji," ya faɗa cikin ɓacin rai. Ɗiban loman ne na kai bakina, amma sai na kasa haɗewa saboda kalanzir. "Kalanzir a girki na?" na faɗa kamar zan fashe da kuka. Sai a kula a san irin kwamatalar da za a riƙa baiwa mutane da sunan girki, cewa Halima tana barin wurin. "Ina ruwan gwanaye?" Latifa ta faɗa da wata irin dariya da za ta fahimtar da kai nishaɗin da take ciki. Tahir ma miƙewa ya haye samansa kafin ya sauko riƙe da key ɗinsa a hannu. Basma da ya umarni ta baiwa Laraba ta dafo mata indomi ta kawo mata a ɗakinta. Halima da Latifa na zaune cikin falo, na wuce su zuwa ɗakina. Zuciyata na tafasa na tausayin kaina irin zaman ƙaddarar da Allah ya ɗoro min. Na jima kafin na shiga ban ɗaki.
Na yo alwala na zo na yi sallah. Haka da na idar da sallar na kwanta ina tunani kala-kala har bacci ya nasarar sace ni. Latifa da Halima kasa barin falon suka yi har mai gidan ya dawo. Sai 12 saura da suka tabbatar ba za na hau samansa ba. Sannan kowace ta nufi ɗakin ta cike da farin cikin yau an gama a rana. Kuma mai gidan ganin har 12 ban shigo ɗakinsa ba, ɓacin rai ya ƙara samunsa. Ga abinci na na yau da na yi, wanda ya rasa abin da ya sa ni hakan. Ko da gari ya waye ban yi yunƙurin fitowa don samar da abin karyawa ba. Kwankwasa ɗakin da na ji ana yi, muna tsaka da chatin da Asiya, ya ɗaure min kai. Na dai miƙe na buɗe. Laraba ce, mun gaisa cikin mutunta juna kafin ta nemi izinin akan me za a yi yanzu da safe. Na ce ta yi duk yadda ta saba, na mai da ƙofa ta na rufe. Tahir na tashi da safe, haushin rashin shigowa ta yasa ya fita da wuri zuwa makaranta. Bai tsaya sauraron kowa ba ko wani abin karyawa. Sai da na gama duk abin da na saba yi a ɗakina kafin na tura mishi text zan shiga gidan kawu Tahiru. Tsarabar da na taho da ita na ɗiba mai yawa don kaiwa Hajiyar. Da zuwa na ban wani jima ba na juyo kicin na shiga don dama kunun gyaɗa da na ji ina sha'awa. Sallamar da na ji ana ta yasa ni kowa. Wata dattijuwa ce gajera mai jiki, kayan jikinta sun ɗan sha jiki, hijabinta ma a juye ta sanya shi. Suna riƙe da hannun juna ita da wata yarinya da ba za ta haura shekaru 3 ba. Da ba za ta haura shekaru 13 ba. Sannu da zuwa ne mata, fuska ta a washe da fara'a. Tana amsawa, fitowa sosai ne na gaishe ta. Muna cikin gaisawa Latifa ta fito. Kallo ɗaya ta wa inda muke tsaye na ga ta kicin kicin. Dattijuwar ce ta ƙara faɗaɗa fara'arta tana duban Latifa. Magana ta cikin yaran su wanda ban taɓa jin ta yi ba. Sai dattijuwar ta bi ta a baya zuwa ɗakin Latifar. Dogon tsaki Halima da ke zaune a dining ta. An dai tafka asara, kana cikin wannan daular uwarka tana yawo a hargitse a kuma tsiyace. Wani iri na ji zancen Halima. Don ko ba ta yi gwaru-gwaru ba na gane wannan dattijuwar mahaifiyar Latifa ce. Komawa ne kicin ɗin cike da maɗaukakin mamaki. Magana ta gaskiya bai dace a ce an ga mahaifiyar Latifa a inda na ganta ba. To ita ko me take ci da abin da mijinta ke bata da ba za ta taimaki mahaifiyarta ba? Na ga dai duk girkin da zaki na kwana 2 zaki ɗauki kuɗaɗe masu kauri na baƙi, duk da cewar ba abin da zaki saya. Haka zalika duk ƙarshen wata zai ɗauki wasu kuɗaɗen ya ce kowacce ta sayi abin da take buƙata. Ko na ina ganin zaka iya taimakon 'yan uwanka, ba ma uwar da ta kawo ka duniya ba. Na gama dama kunun na ɗauko na fito ɗaki na shiga na sha. Gama sha na sai duk kasala ta sako min, kafet kawai na bi na kwanta. Bacci ya ɗauke ni. Na farka ne saurin duba agogo, lokacin sallah azahar yayi. Don haka da sauri na je na alwala ne sallah. Na shiga kicin ina shirin ɗora abincin rana. Latifa ce ta tare ni ta ce ogan na neman mu a sama. Saman na wuce inda na samu Halima da Basma sai Latifa da muka shiga tare. Zaune yake a wata kujera da na ga yana zama yayi karatu. Sannu ne musu, shi kuma na gaishe shi. Wasu fararen ledoji da ke saman wani tebur. Halima ya nemi da ta fara zuwa ta ɗauka, sannan Basma, sai ni, sai Latifa ta ƙarshe. Wanda na fahimci duk sanda za a yi rabo irin wannan sai ka gane bakin cikinta a fuskarta na zamowarta ta ƙarshe. Ni godiya ne mushi da fatan Allah ya ƙara buɗi. Na tashi na tafi ɗaki na. Buɗe ledar na yi don ƙarerriyar sarƙa ce yar Dubai, sai sheƙi take da ɗaukan idanuwa da kuma ɗan kunnayenta da zobe. Murna ne sosai tare da ƙare mishi godiya. Na adana a bata a wurin da na adana sauran. Na fita don yin girki. Fara aiki Halima ta shigo, tsaki na ji tana ja. Ban wayo ba ballantana san abin da take wa tsakin. Ke malama, waye ce miki yana da buƙatar wannan jagwalgwalan naki da kika shigo kina yi wa mutane? Waiwaiwa ne na dube ta, ban yi magana ba, na mai da kaina na ci gaba da aiki na. Da ma ki daina ba kanki wahala, ki fita ki bani wuri, dan ogan ne ya turo ni in sama mishi abin da zai ci yanzu. Ban juyo ba amma na ja tsaki. Sannan na ce dan Allah ki yi abin da ya kawo ki. Babu ruwanki da abin da nake yi. Iye, lalle samun wuri. To na faɗa miki dana ne ko ɗin duk ragowa arziki na kuke ci. Kowace sai da ta ga an tara tukunna ta zo tana ci. Murmushi mai ciwo da yi na ce Allah sarki, ai sai ki zaki kaddara. Halima dan ita ta yi aikin ta har kika ganna a nan kike min gori na zo kwaɗayi ko na tarar da sauranki. Dan banda kaddara irin wannan matsayin da yake alfahari da shi Ni ma shi na baro. Wani irin mari da ya shiga cikin ido na ya sa ni ganin wuta tare da ɗaukewar jina na wucin gadi ya sa ni yin ɗib. Bayan 'yan sakanni na buɗe ido na don ganin wanda ya mun wannan aikin. Tahir ne tsaye yana huci. Ke har kin isa ki kira aure na da kaddara ce ta kashi? Shi wancan sakaran me yafi ne? Ganin yadda jikinsa ke tsuma ya sa na raba ta gefensa na fice daga kicin ɗin. Latifa na gani cikin sauri tana niyyar barin ƙofar kicin ɗin. Kai ta basuma da bata shiga shirin kowa na ganta kusa da kicin ɗin. Kenan dukkanin su murna suke da abin da ya faru a gare ni. Ɗaki na na wuce, idanuwa na na zubar da hawaye, na hau gado. Na tokare kafafuwa na, hannuna ɗaya dafa da ɓangaren da Tahir ya mara, wanda nake jin azaba na ratsa ni. Na yi kuka tamkar uwata ce ta mutu a ranar. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.